Duniya.
Chairman! Chairman! Hajiya! Ina chairman Hajiya? Na kira wayarsa bai ɗauka ba.
Ya fita baya nan.
Wallahi tallahi wani bogi ne nake so in tura cikin akan ɗinsa. Akwai matsala a yanzu. Na ki kira wayarsa kuma bai ɗauka ba. Gaba ɗaya ina ta kiransa bai ɗauka.
Ka ce min gizo-gizon ya samu matsala.
Wallahi ya samu matsala Hajiya. Hello? Na Femi bawo ni. Ibo Ibadan. Eko? Oke Ofabi? Mamadu ma pè ma pè ma pè ma pè mo ń bọ̀ mo ń bọ̀ mo ń bọ̀. Wallahi na ki kira dan Allah dan Allah taimaka kira mun shi. Na ki kira shi bai ɗauka ba. So nake turo mun akan number san tura mai wani sagi a ciki. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Kai.
Hello? Ga ɗan gwal nan ya zo. Cikin fusata, din na san da dukkan alama akwai matsala. Yana buƙatar akan numban ka yanzu yanzun nan domin za a iya samun matsala. To shikenan.
Hello?
Situ.
Now? Ní sùúrù máa pè padà sẹ́, àní wọ́n pè máa pè padà má wọrí. Ah? Má wọrí má wọrí máa wọ́fà lọ́la, mo fẹ́ send owó kẹsí chairman ni má wọrí máa pè máa pè máa pè máa pè. Ga kan ɗinsa ma ya shigo. Dan Allah hajiya na tura chairman wani goge. In na dawo za mu yi waya.
Okay, to shikenan.
So nema na aiki hankali a tashe.
Boka suke yi, wasu kuna tauye mudu duk dan neman duniya ne, wasu cin dukiyar marayu suke dan neman duniya.
Gafaran ku dai bayi na Allah. Ku ne kuke ganin mu ba ma ganin ku. Eh, mun zo mu yi aiki kuma ba don ku ba. Wannan aikin za mu yi ne don azzalumai wanda za su zalunci malam. Malam mai ta annabi. Malam da ake malam da rabin malam. Yawwa. Ya kaukabin kabu kana wakaki. Ya kaukabin kabu kana wakaki. Ya fanfanka ya ilu. Ya fanfanka ya ilu. Ya ragargaza ya ilu. Ya fanfanka ya ilu.
Sannan wasu sun zamo 'yan
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam barka da aiki.
Ka ko me ya kawo ka wannan guri? Ka zo ka bata min aiki, ka lalata min al'amari. Kuma kai da kaga wannan ya zamanto cewar ka jawo wa kanka. Idan ka makancewa zai.
Na zo neman malam ne. To kuma sai na ga kuma kai kana aiki sai na ce bara na ko in tambaye ka maybe kila ko ka san inda yake.
Malam baka san inda zaka same shi ba. Ka san inda kake samun malam ba a nan ba.
Eh to kuma amma ai na ga kamar ba kuskure ba ne dan na zo na same ka na aikin sa na tambaye ka.
Haka kawai ka jawo wa kanka masifa ni kuma ka jawo min bala'i.
Ai haƙuri.
Shikenan.
To dan Allah kai haƙuri.
Ya a faɗa malam amma da ka fita daga gidan nan baka da idanu. Kike nan ɗan ɗoɗar ka ta.
Kawai saboda na zo na tarar kana aiki na yi magana sai na makance.
Sun maka afuwa.
Na gode.
Madalla.
Na gode.
Madalla. Madalla.
Sai an jima.
Za a nemi. Yawa amma ka je ka nemi malam inda yake kuma zan faɗa masa in Allah da zai ba. Haka kawai tsilim sai da ganka ka faɗo ka je ka janwo wa kanka masifa ni kuma ka ja mun bala'i. Eh? Kana tafiya carab dan caran bar kaukan jikan fanfanka ya ilu yana riƙe maka kafa shikenan ka tafi hanhai.
A kamar yadda wancan karan ka rera mana waƙa wanda ya taimaka mana har muka ci zaɓe a wannan lokacin. Haka nake so wannan karan ma sake rangaɗa mana waƙa wanda zai taimaka ga na samu na koma kan kujerata ta ciyama.
Honorable, an yi an gama. An yi an gama, magana ta ƙare. Insha Allah. Har kullum alaikum salam. Sarkin 'yan matsala.
Ciyaman wajen ka ne.
Da me kuma ka zo yanzu?
Ba matsala ce ta ji wallahi. Gadan gadan mako.
Kai in dai an ganka matsala ce, to baka ga manyan mutane ne a suka zo ba, kana ba gaishe shi ba.
Kula ba. Kada.
Kana lafiya?
Na lillahi. Menene to yanzu kuma?
5,000 kawai nake so yanzu.
Kai anya ba malam ne ma baki ba kuwa? Anya bakin malam bai kama ka ba? Ko in ce wayoye ma baki, ai ya ma tunda ya ce ka je ka gani. Gashi nan sai gani kake, dan Allah kalli yanda kake yanzu. Ko kaya mara masu guga ba ka sa yanzu. Kai wallahi ka kuma ka bashi.
Ni yanzu ba ni in tafi. Ba ni da yan tafi kawai.
Au kawai in baka tafi. Karɓuna. Gashi nan ka je ka rage. So ai ba samu ba ne.
Ai shikenan. Shikenan.
Ai daga hannu rangwamen duka ne. Allah ya sauke mu. Afuwa wannan rabul da Allah, wannan rabul afuwa. Ka san yaran ne sai a hankali.
Ta ya za a yi?
Sai ka san Allah yana haɗa da al'umma zai zama ma larura.
A tsaya, ban da kai baya.
Na'am. Na'am wannan rabul.
Na ji kana maganan wani malam ya mai baki.
Wannan rabul ai wacce wallahi watsar da shi. Watsar da shi. Wallahi rashin kunya ya je, bari in baka labari dai. Rashin kunya yayi wa wani bawan Allah, wani malami wanda yana ganin mutuncin mu muna ganin nashi, kuma yana mana addu'a dama. Saboda malam masoyin waƙoƙina ne da nake yi. Wannan abin sai ma ya ce zai taimake ni a harkar da nake, saboda ka san ba a rasa nono a riga na magauta da sauransu. To garin haka na tura shi ya karɓo min saƙo, ya je wa malam rashin kunya. Malam ya mai baki. Tun daga lokacin wallahi gashi nan ya hargitse. A haka ma na ba malam haƙuri. Wallahi na ba malam haƙuri. Babban malami ne, yana wa 'yan siyasa wanda baka tunanin ma zai masa addu'a. Har 'yan takarkarin shugabannin ƙasa da 'yan majalisa da waye da masarauta da ina ne, ba wanda baya yi wa addu'a, kuma addu'arsa kamar yankan wuƙa ce wani rubul. Wallahi. To a kansa muke magana yanzu haka.
To, wai shi wannan malamin ya yake ne?
Na. Kuma wani rabul kuna buƙatar irin wannan abun nan ɗin ne?
Ah,
Ai ca nake, ai an cika an tumbaɗa. Zan ma ƙoƙarin da ya kamata. Kuma bana jin malam. Duk da dai yana da ainihin mutane su ne mai yawa.
na'am,
Amma duk da haka ai naka naka ne.
na'am,
In na ce malam ganawa komai layin mutane wallahi za a zo.
yawwa,
Saboda haka zan mai maganar ka. In ya so sai a samu lokaci, in ya sa mana lokaci, ko da ina da lokaci ne ma zan raka ka honorable, nasarar ka nasarar mu ce.
gaskiya ne.
Idan kuma ban samu lokaci ba zan haɗa ka da malam ta waya sai ya baka lokaci sai ka je da kanka. Kuma na tabbata insha Allah malam ya ma addu'a zaka bani labari. Insha Allah wannan.
Ai ka nuna masa cewa da yardar Allah har na koma kan kujerar ciyaman ɗin nan.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am. Magana ta ƙare.
Ai magana ta ƙare.
Allah insha Allah honorable. Insha Allah.
Kaga riba biyu kenan zuwa wajen kallon da na yau.
Insha Allah. An dai an ce ku su biyu da dutse ɗaya.
Da dutse ɗaya hakika.
Insha Allah. Allah ya jagora.
Abu da
Insha Allah ba matsala yau na
Neman duniya, neman duniya ne. Dan neman duniya ya sa wasu sun zama barayi, wasu sun kauce wa hanya ta Allah har tsafi suke yi. Sun bar doka ta Allah sarki bungoka suke yi. Wasu kuna tauna gudu da gidan neman duniya.
Magana ta biyu kuma, akwai kamfani da suka neme ni. Su ma suna da interest da aiki da mutanen da suke ɓangaren.
Wani shahararren kamfani ne wanda na san ba za ku rasa jin labarinsa ba.
Kamfani ne wanda zai ɗauki ma'aikatan da suka kai 10,000.
Waɗanda suke da buƙatar su ma su riƙa bayar da magunguna irin na gargajiya.
Dukkan ku nan wakilai ne na jama'a. Dukkan ku nan za ku iya kawo mutane bila adadi. To ko ba mu samu gaba ɗaya 10,000 nan a yankinmu ba, ya zama da mun fi rabi. Aiki ne wanda za a yi shi da salari da komai, yaranmu za su daina zaman banza, dukkansu kowa zai kafu.
Wannan ba ƙaramin taimako ba ne wannan cibiya ta yi wa al'ummar ƙasar nan. Baya ga samun lafiya ta jiki, ma'ana za ta sama wa matasa mata da maza lafiyar aljihu aƙalla har guda 10,000.
Idan kana sha'awar ka zama ɗaya daga cikin waɗanda wato wakilan wannan cibiya ta Sabilin Shifa, za ka je ka yi rijista da su, ka karɓi fom a kan ₦2,000. Ka je ka yi rijista, ka rubuta sunanka, ka nemi ainihin shaƙiƙanka ko kuma wanda ake shaƙiƙi, ma'ana wanda kake ƙarƙashinsa, da kuma ainihin mai anguwar yankinku ko kuma dagacin yankinku ko kuma hakimin yankinku, shi ma akwai inda zai sa hannu ya tabbatar da cewa kai ɗan wannan guri ne, ɗan gida kaza, ɗan gidan wane, jikan wane. To idan ka dawo musu da shi, wannan cibiya ta Sabilin Shifa za ta ɗauki magani tun daga na ₦1,000 har ya zuwa na ₦100,000 ta baka, ka zagaya ka riƙa sayarwa a madadinsu. Ga dokoki, ga ƙa'idoji da za ka sayar, kana yi kana dawowa da shi. Idan ka ga dama ka ce duk sati. Kuma duk mai so ya amfana kada ya manta, ga lambobin waya nan, sai ya ɗauka ya buga domin shi ma a yi da shi. Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya.
Ne wasu cin dukiyar marayu suke dan neman duniya ne. Ma'yan yahu dan neman duniya ne. Da kayo
Ko mai gida kawai shi muke jira na gaya ma da ya fito, kai ma sai ka lasa, kowa ya lasa, ba wanda ba zai samu ba. Kun ga dai kowa dai diyyacce lamarin rayuwar ne yake. In baka zo jikin su ba, can kai kana can kana gararin kana jagaliyancin ka, ba a san ana yi da kai ba ma. Amma idan ka zo ya ganka da ya hau kai zai kira, amma ba wani wai zancen kana can gefe wai kana tunanin wai za a san da kai, ta yaya za a san da kai? Amma ka zo jikin shugaba ya san da kai, ko ba haka ba ne? Tunda mutumin nan mai alheri ne, da ya fito kowa ya kwantar da hankalinsa. Wallahi ba za mu tafi daga nan ba, wallahi sai mun lasa. Allah haka take kai ɗin ka sosai, amma da Alaji ba ka kula da wannan. Ai ga Alaji, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara kusanci.
Kara fitowa.
Sai ka koma fa ranka ya daɗe, sai ka koma, daga kai babu wani ai, daga kai ba wani. Duk wannan irin mutanenmu ne na unguwoyi, local government ɗin naka, muna so kowa ya zo ya ba da goyon baya. Amma rama ne na ce to bara in jawo ma wannan, yi ma ya ce yana bayan ka, shine na ce to bara ya zo ya ga dai ya ce al'amarin yake. An ce ai kana da wuyar gani, na ce a ai in dai an zo wallahi sai an ganka.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya. Allah da sutura. Ina taɓa da yangar mana ne, ni ma na kawo shi. Sakamakon shi ma yana ta cewa ta tare da shi.
Allah taimake ka, honorable. In dai muna rayin Allah da sai ka koma, sai ka koma insha Allah. Allah ya ƙara ka.
Nan ne gidan malam?
Yarinya, ya aka yi?
Wata matsala ce da ni. Wani ba Allah ne na haɗu da shi akan hanya. So ban san mutum ba ne ko aljani ne. Shi ne yake faɗa min matsalolin gidanmu. Yake gaya an kawo kuɗin aure na har sau uku ana mayarwa. Ashe matsalar daga kishiyar babanmu ce.
To masha Allahu. Farko dai kwatancen da aka yi maki na wannan gida, nan ne gidan. Sannan abu na biyu da nake so ki fahimta shine, idan za ki dawo nan za ku taho tare da mahaifiyarki. Shi kuma malam baya nan, ya ɗan shiga wani uzuri, wato abin da ake kira halwa. Saboda haka sai nan da sati guda sai ki dawo domin ki ji menene sakamakon maganarki da kika zo.
Insha Allahu zan gaya mata, za mu taho tare.
To masha Allah, haka ake so. Shikenan, kina iya tafiya.
Wato wannan shi ma tare yake da mu? Masha Allah. To na gode da wannan ziyarar ko kawo mu. Na kuma gode da wannan yabo da kuka yi ta mun. Ai da yardar Allah.
Kujeran nan sai mun koma. Ai ba ƙaramin daɗi yake ba da wannan mara baya da kuke yi. Har dai ina tare da ku matasa. Ai kamar kowa kan kujera ne. Ku tuna da can da muke kan mulki me kuka nema kuka rasa. Lokacin ga komai ya samu kuɗi, aikin yi, amma yanzu ba me kuke yi yanzu?
Komai dai kawai rigime-rigime.
Ka gani? Amma da yarda Allah, Allah ya sa ni kuma kan kujerar nan. Kamar da ke yi can baya da ku, yanzu ma da ku zan da mu ci gaba da yi. Tun da dama da mazan ku nake rawa ya matasa.
Gaskiya ne wannan.
A je a ci gaba da yaɗa manufa. Haba, haba, amma a ce a ɗora wani ba mu ba, kuma muna raye. Yanzu ka kuce komai, ga wannan dai ku je a sha ruwa. Bari fara daga kai.
An gode, an gode. Allah ya saka da alheri. In Allah da in dai muna raye sai ka koma.
Yawwa. Kai ma gashi.
Ciki fa kenan. Kowa wannan kawai dai.
To, sai kai ma ga naka.
Allah Allah ya Allah ya
Babu komai. Ai yanzu.
Allah
Allah ya
Shikenan.
Allah ya ƙara lafiya.
A je a ci gaba da aiki, a je a ci gaba da yaɗa manufa.
Ba wani abu.
Ku dai kawai kuma Allah ya mai da mu kan kujerar nan. Ai da yardar Allah. Sai mun koma kan kujerar. Har Allah ya sa muna raye kan kujerar ciyawan kamar na koma ne. Amma me ake da wayannan? Ko a ce a ige a ɗora wani. Alhali na cancanta kan kujerar nan. Ina babu ba zai yiwu ba. Sai na koma.
Hajiya Zainab, barkan ki da wannan lokaci.
Kaga dan Allah malam ka bani hanya wuce wani irin abu ne ina tafiya ka wani tare na a hanya lafiya?
Zainab, kada ki manta fa. Me yasa dan Allah dan Annabi ba za ki taɓa fahimta ba? Kullum sai na nusashe ki akan abin da ke cikin zuciya, amma Zainab kin kasa fahimta ta. Me haka? Inna lillahi. Lafiya. Me yake faruwa Zainab? Me yake faruwa?
Ban Allah lafiya na ganki akan layi kina kuka haka?
Wallahi budurwa ta ce san ta nake. Kawai na ga tana kuka ban san me ke faruwa.
Wai kawai dan na ce ba na san shi, ba na san shi, ni na ce mai ba na soyayya. Shi ne ya bare ni wai in ce in nema wane ne gata na.
Zainab, ni ne na bare.
Kai yanzu malam kalar soyayyar taka kenan? Kalar kulawa da zaka bata kenan maranta akan titi ba daidai ba ne.
Na ce in ce ne buƙata na dan Allah tun da ba
Da ta ce ba ta son ka kenan shine zaka dake ta ka nemi ganin gatan ta kenan. To bari in zame mata gatan tata.
Neman duniya, neman duniya ne, neman duniya.
Ina zuwa Hajiya?
Rijiyar zaki zani.
Rijiyar zaki.
Eh.
To Hajiya shige mu je mana.
To nawa ne?
Drop ne ko kawai?
Eh, drop ne.
To Hajiya ka 300.
300. Zan baka 250.
Hajiya wakati kin san al'amuran ne wallahi duk sun lalace yanzu. Wallahi Hajiya kin ga sun ma kulle mana garin mu wallahi Allah yanzu ƙarfe 10 wallahi an tashi. In ba haka ba suka kama ka 5,000 ne. Wallahi.
Ya haƙuri.
Wallahi 10 ne sun kulle garin.
Ya haƙuri.
Hajiya to ya za a yi in yi solo shiga mu je Hajiya su. Shiga mu je.
Na gode.
Ta Allah sarki bungoka suke yi, wasu kuna tauye mudu duk dan neman.
Salamu alaikum. Yauwa anti, dama kiranki nake jira. Yanzu nake so in kira ki na ga Kin riga kira na. Dama ashe yarinyar nan ƙanwar nan tamu mai kuɗi ne ta samu wanda asirinmu zai rufu na kowa ma zai rufu. Amma na ji an ce muguwar kishiyarta muguwar 'yar asiri ce, ba za ta bari ta sarara ba. Gaskiya akwai damuwa, wallahi gidan hutu ta samu an. Au, shuwa-shuwa ce? To, aikin ga kuwa anti akwai damuwa, gaskiya akwai lauje cikin naɗi, gaskiya anti akwai damuwa. Har idan dai mu ma ba mu tashi tsaye ba akwai damuwa, kuma kin ga ba mai taimakon mu sai Allah. Kina ganin halin da muke ciki.
Raye Abubakar. Hajjaji ba dan abu ba da na yi karambani.
Kamar ta me fa bawan Allah?
Wallahi tallahi. Na ji kina magana ne akan irin matsalar kishiyoyi ne ko maganar auratayya.
Haka ne.
Wallahi ba dan abu da na yi wani karambani hajiya. Ako ba na manta abu wata rana wani bawan Allah. Wallahi na ɗauke shi ina tafiya ne wani dattijo yake ce min da Allah yaro da Allah ɗan taimaka ka rage min hanya. Dan kai ni can nace to ba matsala babana, da na kai shi duk da ni ma dattijo ne wallahi da na kai shi nace masa bar kuɗin, ashe ya ji daɗi. Wallahi kawai sai ce to ni ma zan ma wani abu da zaka ji daɗi. Sai na ce to shikenan baba ina godiya. Sai ce wannan baburin waye? Nace masa wallahi ba na ba ne, mutum uku ne ma suke hawa baburin haya faces ne. Wallahi sai ce min to ba matsala. Wallahi ya ce min ba matsala. Ya ce min to ka je in Allah ya yarda zaka ga abin alheri. Ya nuna min gida ne. Wallahi hajiya batun da nake miki daga lokacin zuwa yanzu wallahi babura na uku. Wallahi yanzu ni nake bayarwa maimakon bani da ake. Na ji daɗi. Wallahi hajiya kin ga alheri kenan don kokaka har ba ya kawo idawo maka. To idan kina so wallahi sai in nuna miki ke ma zai taimaki. Duk lokacin da kike buƙata in yanzu ne kika ce min hajiya ni aiki nake sai in raka ki.
To ka raka ni yanzu mana dan Allah.
To shikenan hajiya Allah dai yanzu kan zan kai ki. Insha Allah sai mu zarce. Na gode. Ba matsala hajiya ki gode wa Allah. Ni ma taimako na aka yi dole in taimaki wasu.
Na gode.
Allah ya albarka ya yi.
Neman duniya ne.
A gogewa irin tawa, na tabbatar da cewa ba za ku taɓa zama abin banza ba. A yadda na ɗora ku akan makaranta irin tawa, ba za mu taɓa samun matsala ba. Ina son ku zama kamar walƙiya ta abin da Egypta kawai fa ya wuce a gaban ku. So ni na san abin da na haifa. Ƙwaƙwalwarku sharpness ne. Waki mun test ne. Me haka? Me haka? Me haka? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuɗi ake yi mun a cikin account ɗina. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waye wannan? Waye wannan? La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kai! What? Na san wanda zai mun wannan abu. Wallahi na san wanda zai mun wannan abu. Ku dakata ina zuwa. Hello? Na gaya maka, ina daɗa gaya maka, ina daɗa jaddada maka. Idan wannan kuɗin ka sake ka taɓa ƙwandala, idan ba za ka yi a bakin ranka ba shege nake. Maza maza ka dawo min da kuɗi na. Maza maza ka san zuru ba ba za ta ci zuru ba. Ka san ni a waje nake fit. Ka san a waje nake fit. Ka kawo min kuɗi na, ka kawo min kuɗi na. Ba abin da za ka gaya min. Eh, ka so gida ina son ganin ka.
Annana ya gwada mu garzayo don mu siya, yanzu manyan mu da kankanan mu kowan mu ya sha, zahiri madarar nan ciki akwai gamsarwa. Kamfanin ya yi fice kuɗin mu har da arewa, dukkanin 'yan Najeriya muna ta yabawa. Kamfatin madara har ya gwad suna da ƙwarewa, har fura.
Na gode mai gida, ban zata ai nan za ka kawo ni ba.
Ina magidanta ko masu iyali, idan kana son faranta wa iyalinka, To sada su da Anani Yogurt. Anani Yogurt yana da ɗanɗano da kuma garɗi, yana kau da kishirwa da gajiya. Ina masu iyali, ku sada iyalinku da Anani Yogurt. Yakan yi sati 3 bai canja ɗanɗano ba, yana nan yadda yake. Jaraba ka gani.
Daɗi sai Anana Yogurt, kamfanin da ya yi fice wajen ƙera muku shahararriyar madarar nan ta Anana. Kamfanin ya yi fice domin suna da ƙwararrun ma'aikata masana aiki. Kamfanin ya samu lambar yabo da yabawa wanda suka samu sahalewa daga hukumar lafiya da ingancin abinci ta ƙasa wato NAFDAC. Za ku iya samun su a gurare kamar haka. Ofis ɗinsu na nan akan titin Zango zuwa Rangaza, kusa da makaranta Darwa da Kangon Shekarau, ko kuma ofis ɗinsu da ke kan titin Zoo Road, Maria Plaza da ke kallon Sahad Store, hawa na biyu, shago mai lamba 30, ko kuma a tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka: 08131301126, ko kuma a lamba mai 07035883976. Yara manya, ga Anana Yogurt, taku tamu ta kowa da kowa. Anana Yogurt, farin cikin kowa da kowa. Anana Yogurt.
Kai wai suwaye jama'a da ba namu ba, ni ba kowa na sani ba ba. Yanzu uwar yaro ta ba shi kuɗin mota ɗan kutumar uba. Yanzu yaro ya je tasha da kaya ɗaya. Mu muke hana fitowa. Na sani na take sanin ɗan kutumar bara uba.
Ni zagu nake ba ta kwalkwala da ɗan kutumar durin wa. Mu yan wuyan ku sai bala'i ɗan kutumar durin wa. Baki ba baka sauro sai ya zaɓa yaki.
Wani ya so ya dawo bai dawo ba, wani ya so ya je ya kasa zuwa ɗan durin uwa. Bara ka jin baka adda kai ko dare ko rana ko gobe ko yanzu, in ka ce bismillahi sai ka ce baka san sama kum, ido ya gani, zuciya ta ɗauka, baki bai isa ya ƙara magana ba, ko an jima ko yanzu.
Ya kuwa jama'ar gari, sako daga Sani baban haja mai kashe maciji ya ce a gaya muku, in Allah ya kai mu gobe akwai gagarumin naɗin sarkin mafarautan garin Wataini.
Gobe akwai kallo a garin nan.
Bismillah tanki, Arrahmanu tanki, Arrahimu tanki, nema tanki, na tankace tankakke bata Nasiru wanda ba shi kulla ko tasiri.
Neman duniya, neman duniya ne, neman duniya, neman duniya ne, neman duniya, neman duniya ne, neman duniya, neman duniya ne. Dan neman duniya ya sa wasu sun zama barayi, wasu sun kauce wa hanya ta Allah har zafi suke yi.
Ai sai da aka zuba ruwan da leko an gama. Ka daina zirga zirga ta nan gurin.
Wasu kuna tauye mudu
Ke! Ban yanka ba. Ke zo ke!